Sana'a ta fafar duma, amma yana da lokaci. Sai kaka yayi, idan ya nuna an neme mu, mu je mu yi. Mun tashi mun gani suna amfani da shi, mu ma kuma muka tashi amfani akan haka. Yanzu dai ni dai a cikin mu masu wannan sana'a ni ne ƙaramin cikinsu. Zan kai kamar shekara 15 da soma. A taƙaice dai zan kai 17 da soma wannan sana'a.
Farko dai sunana Ayuba, Ayuba Haruna. Mazauni kuma ina ƙaramar hukumar Minjibir, dagaci na Beguwa. Sunan unguwarmu kuma Zangon Ɗan Marke. Sana'ata kuma fafa. Ina fafa ƙwarya, ina fafa ludayi, ina fafa buta, ina fafa tsana, da abin da Allah ya samu ina amfani da shi.
Ita wannan sana'a ni tun daga lokacin dai daga nan na dawo daga makaranta na fara yin wannan sana'a, lokacin nan da iyayena sun zama tsaffi. Kuma ya kasance a cikin tsaffin nan ni ne kusan babba, ba wanda ya fi ni, wanda ya fi ni mutum ɗaya ne, shi ko ba yin ta yake ba. To ni ne suka dawwama ni, suke yawo da ni, suke nunnuna mun ga yanda zan yi, ga yanda zan yi. Su nuna min yankan, su nuna min kankara, su nuna min firar, su nuna min komai nata. To kuma da suka ƙaurace ni ma sai nake nuna wa waƴannan, suka bar mu da su. To ni ma da suka koya ni ma kuma sai na janye hannuna, ina nan amma kuma ba na yi. Za a samu kamar shekara wajen 30.
A wannan gari namu, a nan gidan, ban ce da kai a wani gida ba. To mu ba za mu iya ce maka ga iya adadin shekarun wannan fafa wannan duman ba, tunda tun kakanninmu suke. Yawwa, tun kakanninmu suna yi, iyayenmu aka koya musu, suka zo suka koya babban wanmu, babban wanmu ya zo ya koya mana mu ma.
Shukar duma wata shuka ce mai yaɗo kuma mai matuƙar amfani da ta shahara a sassa daban-daban na duniya. Haka ma abin yake a nan yankin ƙasar Hausa. Domin duma akan shuka shi ko da a cikin gona, a kuma raine shi har ya girma.
Ita wannan fafa a ƙasar Hausa, kakannin iyayenmu ma ita suka yi, kuma ita zo kan kakanninmu, kuma bayan kakannin namu suka zo kanmu. Saboda haka kamar mu a halin da muke ciki a yanzu, ba za mu iya ba da labarin cewar wancan farko na kakannin iyayenmu ba ko na kakannin kakanninmu. Amma mun tarar ana yi. Ya zama gadon magada ne wannan. Tamfar sarautar Kano ce waɗanda suka gaje ta. To ita wannan tana da tarihi da yake rubutawa suke, wane ya shekara kaza, wane ya shekara kaza, wane daga wane sai wane, daga wane sai wane. To mu kuma ba haka ba ne.
Kayayyakin aikin fafar duma sun haɗa ne da gizago da akan sassaƙe hanci da shi a kuma fitar da totuwar ciki. Sannan akwai majajjawa da ake yanka ƙwaryar. Akwai kuma madahoro da akan buga domin buɗe ƙwaryar. Sannan akwai muhuri da ake kankarar ciki. Akwai 'yar fira da ake daidaita bakin. Sannan akwai jar sara da ake koɗa majajjawa. Sannan akwai 'yar zane da ake yin ado a bayan ƙwaryar.
Akwai wani abu ana ce masa danki. Danki wanda za a kafa 'yan gwafanni, 'yan gajeru haka, kuma a zana waɗannan ƙorai a hirya su, sun zama su ne tamfar adon ɗaki, kamar yadda ake ado da tasoshi aka daina, yanzu kuma ake ado da kwanuka. Kuma yanzu shi ma kwanukan ko ana yi ko ba a yi ko ba ma za a yi da suke wo. To mun tarar ana wannan amfani da su, kuma har ya kasance a cikinsu ma ƙorukan sai a zaɓe waɗansu, waɗannan ne ƙoƙuna ne na shan gari, waɗannan ƙoƙuna ne na kai niƙa, waɗannan tsaka-tsaki ne na casa, wannan manya ne masakai ga su nan, su ne na shiƙa gyaɗa, shiƙar hatsi in an yi casa ko kuma an yi bugu a ƙauyance mu nan.
Kaman ƙwarya ka ga idan an fafa ta an gyara, akan yi shiƙa da ita, akan dama kunu da ita, akan kuma zuba hatsi idan za a je surfe kamar a mu mutanen ƙauye, zuwa daka, zuwa kuma shiƙar gyaɗa da shauran ayyuka dai wanda ba a rasa ba. Ludayi kuma akan yi miya da shi, akan yi kunu da shi, akan damun kunu da shi, Ana kuma ɗiban, ana ɗiban koko da shi. Eh, dalilinsu Allah ne ya kawo zamani, an samu robobi da kwanuka, su ne suka ɗan taka musu birki. Eh, rufin asirinta idan lokacinta ya yi, har dai tana da gajeren lokaci. Idan lokacinta ya yi, duk wata ƙaramar buƙata a gida mukan yi da shi wannan sana'a tamu. Yawwa, to shi ne amfaninta.
Ƙwarya akan yi amfani da ita ne ta fuskoki da dama, kamar shiƙa da rairaya da zuba nono. Don ko Fulani ba don zuwan zamani ba, ƙwaryar ita ce kawai abar amfaninsu.
Idan damuna ta faɗi, akan ɗauki irinsa a je a shuka. Idan an shuka, za a sami tsinke sai a je a kafe a kusa da diman. Saboda duk wanda ya zo ya tarar da wannan, ya san shuka aka yi, shaida ce. Ko yaro ne, in dai ya yi wayo, to ya san shuka ce, abin amfani ne, ba zai sare ba. Amma idan ba wannan, to ba mamaki kai ko mai gonan ne kakin kanka sai ka sare ka ɗauka dauro ne ko ba mai kyau ba ne. Amma in da wannan, to da zarar kuma ya ɗan karya gwiwa haka zai yaɗo. To wannan tsinken ko ka tadda shi ya faɗi ma ba wani abu, daman ka riga ka raine shi. Yawwa, ka riga ka raine shi.
Dalilin da waɗannan amfani na dima ya yi ƙasa. Ka san shi zamani iya canzawa, kuma ba wani ne ke canza zamani ba, Allah ne, ko ba haka ba? Yanzu ai ga su a kife. To in Allah ya kawo wani zamanin ana canje, a yi da ƙoƙuna, a yi da manyan ƙoruka, kuma sai aka zamanto ma yanzu ba a yi ɗin sai kwanuka da robobi, kuma duk Allah ne ya kawo wannan. Aka samu canji, yanzu kuma ake yi da abin da Allah, yanzu robobi ma manya-manya su wanka ma da su ake yi. Wankan jego kansu da su ake yi. Ba kuma a ƙwaryar ake yi ba, ana ɗiba a masaki ruwan, a kai banɗaki a zuba wata ƙasa da ake ginawa babba ana ce mata kafara. In an je da ƙwaryar za a ɗiba sai a je a juye a cikin kafarar da ƙunansa. Sai kuma a karyo runhu saboda lokacin nan da runhu ya kasance, yanzu kuma sai da maina, sai kuma da abin da ya samu. Waƴansu ma kuma yanzu ba sa wankan, sun yi sai dai a jiƙa musu magunguna su sha kawai. Waƴannan duk sun zama abebaɗan tarihi ne, da mun yi, da mun yi, da mun yi, da mun yi. Kamar wani abu ne can baya da ake cewa wai shi kaɗi. To yanzu haka ƙore suke a gun waƴansu. Yanzu wata matar ka tambaye ta kaɗi, sai za ta ce meye kaɗi? Ba ta san shi ba. To gara ma ƙoren tana ganin sa a ce mata ƙore ne waƴannan.
Ƙwarya ana amfani da ita wajen harkar karɓar hatsi a casa, busa wajen surfe in an yi, wasu ma kai niƙa a ƙauyance dai da shi ake yi, dama kunu, harkar fura, duk wannan abubuwa ne wanda ana yi amfani da wannan ƙwarya. Yawwa, ƙoƙo ya danganci ƙarami kenan. Shi ma ana amfani wajen a karɓo kunu a sha, ko a zuba fura a ciki, ko ruwa ko nono, duka ana amfani da shi a wannan harkar. Yawwa, ludayi ya zama abu ne wanda za a ɗiba da shi a sha, a dama, wasu ma kamar miya ma haka ba harkar kaɗa kuka da shi ake kaɗawa. Amma harkar mu ta mutanen karkara.
Duma ba, ina ma ka zo jiya da daddare, da ka tsoma hannunka har iya nan, ka ɗebe shi raɓaɓaɓa ka cusa a bakinka, ka ji mara ɗaci, ka ji wannan ba mai ɗaci ba ne, daban Allah ya halicce shi. Ya yi shi ne don a sha kawai. Kuma wannan mai ɗaci shi ma ga shi nan, shi ma da amfanin da yake. Kuma mara ɗacin ma wani sa'in suna haɗuwa a cikin amfanin. Sai a sha shi kuma a yi amfanin da ake da mai ɗacin halau. Tunda sai ya girma ya fi ƙarfin shan, a bar shi kuma ya riƙa, in ƙore ne ya zama ƙore, in luwadu ne su zama luwadu. Ka ga an sha, har an samu ragowa da waɗanda za a yi aiki da su halau. Ƙoƙiya, eh to ai ƙoƙiya ko da yake ma dai duk gaba ɗaya dai shukar Allah ne. Idan mutum ɗin ma ya shuka sai Allah ya shi zai yi. Ita ƙoƙiya ba mu ba muke shuka ta ba, haka Allah yake tsiro da ita, muke ganin ta da kuma ta girma, Allah ya mata 'ya'ya. Wannan kuma Allah ya ba mu damar mu sara in damuna ta faɗi mu ɗauki irin nan mu zuba mu binne. Ya fito, in ya fito Mu gurin nan shaida saboda kar mu zo noma mu nome shi. In ya girma ya kai misalin yadda zai karya gwiwa haka ya yaɗo, to shi kenan sai an zo an gyatta shi, an gyatta shi, an ƙyale shi kuma yana ta yaɗo kuma har lokacin 'ya'yansa yayi kuma sai ya zuba wa'innan 'ya'ya. Ai amfani yana sama, shi ko yana yaɗo a ƙasa ne. Kuma inda yake yaɗon nan yanzu ba bushe ake ba. To yanzu inda duman yayi yaɗo, yanzu ya fi ko'ina laima saboda inuwar ganyen nan nasa da take kakkarewa hakan nan. Yanzu in ka tona waje ɗaya haka inda ba duman, ya fi cikin duman tauri. Cikin duman ya fi ni'ima, cikin ganyen duman a yanzu ya fi ni'ima.
Akwai ƙwarya, akwai ludayi, akwai buta, akwai wani abu ma da ake yi ana ce mishi makwarari zamanin tulu na ƙasa, wanda ake ɗaukar ruwa, sai a yanke bakinsa. In aka yanke aka gyara, sai a ɗora shi a bakin tulun sai a riƙa zuba ruwa. Shi ne makwarari, shi ne na yanzu da ake na roba.
Dalilin da ya sa ya yi ƙasa saboda abubuwan da zamani ya kawo, kamar su kwanuka, robobi da makamantansu da zamani ya kawo ake amfani da su, wanda ana tunanin kamar sun ɗan fi wannan ɗin wajen ɓarko, amma kuma wajen sanyaya ruwa, to fa wannan ta fi butar roba. Dan in ba rana ce ta kai ta kawo ba, wannan ka zuba mata ruwa ka ajiye ta a rana, in dai ba abun ne ya kai ya kawo ba, da wuya ka ji ruwanta ya ɗau ɗumi. Haka butar roba ko ta ƙarfe, ai ba wahala ba ne ba.
Eh, wannan sana'a mu kamar mu a gurinmu, idan lokacinta ya zo, kamar dai lokacinta yanzu ai ya taho, ba don Allah ya saukar mana da buhin nan ba, in duma ya yi 'ya'ya. Kamar muna zaune a nan sai wani ya zo ya ce salamu alaikum, sai mu ce amin alaikum salamu, mu gaisa. Ya ce so nake a je a duba min duma na nan a gani wanda ya nuna a fafa mun. In an fafa masa kuma yana daga ciki, zai ɗibi waƴansu ya kai kasuwa ya sayar, zai ɗibi waƴansu ya bai 'yan uwansa mata su yi musu gwaninta da shi. Duk haka ake yi da shi.
Ƙoƙo kuwa akan yi amfani da shi ta wajen tatsar nono daga shanu. Akan kuma ajiye nono. A ciki akan dama fura. Ludayi kuwa shi ne madamin kuma abin kaiwa baki. Sannan kuma ana jiƙon magani da ƙoƙo.
Kamar shi wannan ƙoƙo da ka gani, kamar wanda ake tatsa, shi ne tummugel. Ka fahimta ko? Jahorde kenan. Ɓirdude, ka gani da jahorde duk tafiyarsu ɗaya ne. Ƙoƙo, ka ga a kanance kenan, wanda za a Hausa kenan. Wanda za a tatso ɗin nan shi ne ƙaramin, shi ne ɓirdude, wancan kuma shi ne jahorde, wanda aka ajiye a gefen nan. Ka fahimta ko? Wannan na gefe da aka ajiye fefe shi ne jahorde. Wannan kuma shi ne ɓirdude. A fami ko? Ka gane kenan ko? Yauwa. Shi na sa na tsananta da wannan na ƙurzunun nan. Shi ne na ainihi tun da muka sani, tun ni tun da aka haifeni da shi na sani, iyayena suna yi. Na mai ƙurzunin nan kenan. Yauwa. Kuma duk inda Bafulatani yake, sai dai yare kala-kala. Amma Fulanin ma kenan. Ka gane ko? Yauwa.
To wannan ita ce buta ta duma. Ka ga ta kamar ludayi, amma kuma da bambanci tsakaninsu da ludayi. Domin ludayi ba shi da wannan ɗan kumburin kan. Shi ne ya bambanta su. Kuma wajen amfani da ita haka ake yanke ta. Za a zagaya ta a yanke, sannan za a rarake wannan abun na ciki a hankali, yana ciki za a zazzage shi a hankali da ice za a rarake shi.
Ita fafa lokacinta, kamar yanzu, ai yanzu sanyi bai yawa ba ko, kuma zafi ma bai yawa ba. To nan gaba kaɗan sanyi yana matsowa, ita ma tana matsowa. Ta riski sanyi kuma, amma in duma da yawa kuma guri da sanyi tana kai har lokacin zafin ma ana yin ta. Inda wani gun yana da sanyi duma baya mutuwa da sauri. Wani gun kuma yana da zafi, daga juyawar iskar nan sai ya bushe. To kaga dai sai a fafa shi akan bai yi ƙwari ba, ya zama komaye.
A zamanin da can baya, idan aka yi biki a ƙasar Hausa, to bayan ƙore na amfanin yau da kullum da akan kai wa amare, to haƙiƙa har jeren ƙwarya ake yi a ɗakin amarya domin ƙawata shi. Duk da sauye-sauyen zamani da ake samu daga lokaci zuwa lokaci, da aka yi abubuwan da suke kamanceceniya da kayayyaki na duma, hakan bai sanya an daina amfani da su ba kwata-kwata.
Duk da dai na zamanin sun rage amfani da ƙore da dangoginsu matuƙa. Fafar duma tana da tasiri a al'adar Bahaushe domin fasaha ce ta iyaye da kakanni da ba a kula da ita sosai ba. Yawanci yanzu ko waɗanda suka gaje ta ba su fiye yin ta ba duk da ɗumbin tarihin da take da shi. Kira ga matasa shine da su taimaka wajen ganin farfaɗowar wannan sana'a tamu ta gado.
Ka san shi babban tasirinsa inda yake, kamar shi ƙoƙo da ka sani, ka san mu Fulani muna da wani abu da ake cewar kamar camfi ba camfi ba ne. Komai abu na Fulani, yanzu ɗaure dabbar nan da kake gaban da zamani ba ma yin ta da wata igiya daban sai da ta kaba. Kaba yanzu duk inda ka sare kaba za ta tohu. Leda kuwa ana sare ta ta tohu, kaga ba dama. To shine musamman muke da ƙoƙo. Wannan ɗaure igiya da shanu da ta kaba kenan. Wannan ƙoƙo kuma ana yin abu don ya riƙa yaɗo. Za ka shuka ɗan duma guda ɗaya sai ya kai nan da ina na ko ina ka ga yana ta haihuwa. To dabbobin nan su ma haka muke wannan duk koyomi ne tsarin nan namu. Yauwa, to shi yasa muka riƙe wannan al'ada ta ƙoƙo. Yauwa, muna ɓangaren yawan yaɗuwar su ne daga ɓangaren tun ainihi fa kenan banda abin yanzu yake tafiya gashi makiya tana ƙanƙan tana ƙasa ƙasa.
Mu sana'a irin wannan, alhamdulillah, za mu ce mun gode wa Allah. Tunda abubuwa na zamani na arziki an yi mana a cikin wannan sana'a, kuma mu ma mun yi wa waɗansu a cikin wannan sana'a.
Eh, kaman wannan nasara, idan muka samu su wannan kuɗi, kaga idan ya kasance wani abu ya taso ko aure, suna, ga su nan dai da shauran abubuwa na alheri. To wannan kuɗi namu, abin da muka ɗan ɓatar a ciki, ka gani ba sai ka taɓa wani kaya naka na daban, wannan kuɗi su za mu ɗauka mu ci gaba da yi. Eh, amma tana da ɗan gajeren lokaci.
Wannan rufin asirinta a lokacin da ta zo muna yin ta. A wannan lokaci idan wani ɗan abu ne da ke haka bai fice ƙarfin ka siyar kai buƙata ba, to iya da damar ka ajiye shi. In wannan sana'a ta fice kuma kai ka ɗauke shi ka yi amfani shi saboda karan, saboda zuwan wannan sana'a ya kare ma wannan zuwa gaba. Sai ka ɗauke ka amfani, ko ba ka da wannan sana'a to sai ka ɗauke a wannan lokaci ka siyar ka amfana. Amma kuma ta zama karan baya, karan gaba ce. Wannan sai ka ajiye shi ka yi amfani da wannan da ido. In kuma ta tafi to sai ka ɗau wannan ka yi amfani da shi.
Eh, matsalolinta idan inda aka neme ka, shi wanda i neme ka idan bai san ta kan dima ba, kai da ka sani idan ka je ka tarar bai yi ba, kuma idan baka samu wani aikin a inda ka je ɗin ba, kaga ya kasance ka dawo baka samu wani aikin ba, kaga a nan ba a samu riba ba, an faɗi.
Matsalolin wannan sana'a akwai saɓani da ake samu idan Allah ya kawo. San harka sai a hankali. Muna zuwa a ɗauke mu, wani in ya ɗauke ka ka je ka yi masa aikin nan, bai san fa ya ne nasa yake ba, kai ya dogarawa kurum ka gyara masa. In muka yi wannan aiki, in Allah ya jarabce ka da shi, sai ka ga kayi aikin a tunaninka ya yi. Sai ka fafa kuma sai a zo a samu saɓani idan bai ba, sai wannan bakin gefe da wannan bakin gefe sai ya taho ya haɗe. Kaga nan ba mu samu nasara ba. Ko kuma ka tafi neman ma a ɓangaren ta ka je baka samu ba, ka ganin ma baka samu nasara ba. Ko kana cikin yin aikin ka ɗan ɗaga, in Allah ya kawo tsautsayi ta iya silliya ta faɗi ƙasa ta fahe. Duk wannan matsalolin sana'a ne.
Wato idan ta zo da kuskure takan ɗan kauce haka wajen farko, kaman farkon yanka wannan. To in ta kauce wani lokacin akan sami matsala ta ɗan taɓa mutum a hannu. Eh, ko kuma shi kamar wannan gizagwan nan, yayin da za ka fidda hancin dima, to in ta zo da tsautsayi takan ɗan taɓa mutum. Amma da yake cikin ikon Allah, Allah shine mai kare bawansa, to sai ka ga ka yi kamar shekara 2 ma wani abu bai faru ba. Eh, sabida yau da kullum da kuma kariyar Allah.
Wannan farfaɗo da aikinta a nan, abin da za a farfaɗo da aikinta, masu aikinta wanda suka san daɗinta kuma suke yin ta ba su batta ba kuma, to su ne za su farfaɗo, su ne kai a taƙaice ma dai su ne za su yi baƙin cikin da ficewarta. Amma wanda suka san daɗinta suna yin ta, to sai su yi farin cikin da zuwanta, amma sai su yi baƙin ciki kuma da tafiyarta, saboda tafiyarta a gurin mu da muke yin ta Ba ƙaruwa ba ce. Mu dan ta mu ne, ba dan lamarin daga Allah ba ne, sai mu yi ta da rani, mu yi ta da damuna, mu yi ta da sanyi, mu yi ta da zafi. A ce kamar yadda dai sauran sana'o'i wanda ruwa baya hana a yi su, rani baya hana a yi su, ɗari baya hana a yi su, damuna ba ta hana a ce mu ma haka wannan take.
Kiran da zan wa matasa su daure, ko in ce mu daure gaba ɗayanmu, duk sana'ar da ka tarar ana yin ta a gidanku, mutuƙar ba ta saɓa wa shari'a ba, to ka daure ka yi ta, ka riƙe ta, makami ce ta jikin wannan. Ko mun ƙanƙantar ta, in Allah ya maka nasibi, za ta iya girma ta zama babba, ta kai ka matsayin da za ka zauna ka huta, domin abu ne daga Allah. In Allah ko bai kai ka ba, sai dai haƙuri, ko ka ƙi ta, in Allah bai kai ka ba, dole ka dawo.
Sana'a irin wannan tamu, kamar mu da muka gaje ta iyaye da kakanni, to su na bayanmu yanda muke ɗan kamantawa, to su ma su riƙa kamanta, saboda kada wata ran a zo a ce ina gadon gidanku yake. Kuma bayan haka, kar su ta'allaka a ita kaɗai, saboda ita gajeren lokaci ne da ita. Su samu wasu sana'o'in da za su riƙa yi, kamar yanzu da suke ɗan tafiye-tafiyen nan zuwa ɗan tallan kwakwa da shauransu, dibino, to kaga su riƙa yin wannan. Kaga idan lokacin wannan sana'a ya dawo, sai su dawo su kama wannan. Kaga ba a rasa ba ko ina.